Jama'a barka ku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin shiga wani sabon fage na yaƙi da cutar COVID-19 a Afirka yayin da ƙarin ƙasashe ke ayyana dokar ta ɓaci. Sannan a birnin Wuhan na China, inda wannan cutar ta samu ta soma ɓarkewa, an ɗage matakin hana zirga-zirga da aka sanya bayan kusan kwanaki 70. A ƙasar Afirka ta Kudu, gungun masu aikata laifuka da ke gaba da juna sun amince da tsagaita wuta a birnin Cape Town ta hanyar amfani da hanyoyinsu domin kai abinci ga al'ummomi matalauta. To za mu soma ne da Afirka, inda Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa annobar coronavirus ba mace-macen dubban mutane kaɗai za ta haddasa ba, a har ma da janyo barna ta fuskar tattalin arziki da kuma zamantakewa. Babbar jami'ar hukumar Afirka Matshidiso Moeti ta ce ganin yadda cutar take wato yaɗuwa ba ma a manyan birane kaɗai ba, hakan na nufin buɗe wani sabon fage na yaƙi da ƙwayar cutar. Yanzu dai akwai mutum sama da 10,000 da ke ɗauke da cutar a nahiyar, kuma mutum 534 sun mutu. Najeriya ta tabbatar da ƙara mutum 16 da suka kamu, jimillar mutum 254 kenan a ƙasar, sannan mutum 6 sun mutu. Yanzu kuma sai Somalia, inda ma'aikatar lafiya ta sanar da cewa yanzu ana iya gwajin cutar a babban birnin ƙasar Mogadishu. Liberia kuma ta ayyana dokar ta ɓaci kamar yadda Ethiopia ita ma ta yi. Yanzu haka dai akwai mutum 52 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Wannan dai shine karo na uku da Ethiopia ke ayyana dokar ta ɓaci a cikin shekaru 4. Yanzu kuma bara mu duba abin da ke faruwa a duniya. Yanzu haka akwai sama da mutum miliyan 1.400 da aka tabbatar suna ɗauke da cutar a duniya, sannan sama da mutum 83,000 sun mutu. A Birtaniya mutanen da suka mutu daga cutar sun karu zuwa mutum sama da 7,000. A Amurka ma an sami mutuwar mutum kusan 2,000 a cikin kwana guda, abin da ya kai ga jimillar mutum kusan 13,000 kenan da suka mutu. Hakan na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya zargi hukumar lafiya ta duniya da ba da shawara mara kyau, sannan kuma ya ce hukumar ta fi mai da hankalinta ne akan China. To sai dai ƙungiyar tarayyar Afirka ta ware wato ta kare hukumar ta WHO, tana mai cewa nahiyar na baiwa hukumar cikakken goyon baya. Sannan ta ce abin da ya kamata a mai da hankali a kai baki ɗaya shine yadda za a daƙile wannan cuta. A birnin Wuhan na China kuma, inda cutar ta soma barkewa, yanzu haka an ɗage matakin hana zirga-zirga da aka sanya a faɗin birnin. An dai kwashe kusan watanni 3 ana cikin wannan yanayi na hana fita. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Bayan hanin zirga-zirgar kwanaki 76, jiragen ƙasa sun shirya kama aiki. An kwashe shingaye daga manyan hanyoyi. Wuhan ta sake buɗe alaƙarta da sauran duniya. Cutar ta soma ɓarkewa daga birnin zuwa ƙarshen watan Janairu ta watsu kamar wutar daji. Dokokin keɓe jama'ar sun kasance masu tsanani ta yadda mutane ƙalilan ne kawai aka bari suka rinka yawo a cikin birnin, waɗanda suka haɗa da direbobin kai kayayyakin samar da muhimman abubuwan rayuwa.
Hanyoyi sun yi tsit, hakan ya sa na yi baƙin ciki. Yayin da mutane ba sa iya barin gidajensu, sun rinka neman taimako gare mu na kai musu kayayyaki kamar magani ga iyayensu tsofaffi.
Tattakin da shugaba Xi ya yi a Wuhan a watan da ya gabata shine tabbacin alamar farko cewa a halin yanzu an shawo kan yaduwar cutar. Hotunan shafukan sada zumunta na dogayen layuka a wajen gidan jana'iza sun haddasa ikirarin cewa mutanen da suka mutu sun zarta abin da hukumomi suka bayar da rahoto fintinkau. Haka kuma har yanzu akwai ɓacin ran da ake nunawa kan jami'an yankin saboda ɓoye ɓarkewar cutar da farko. Zanhai ya rasa mahaifinsa mai shekara 76 a sanadiyar cutar.
Saboda rufa-rufar wani ɗan rukunin manyan jami'ai ya sa mahaifina ya rasu. Ina buƙatar neman gafara, sannan ina son a biya ni diyya.
To amma ga hukumomi abin mayar da hankali a kai shine samun ƙasar ta sake motsawa.
The reopening of Wuhan is a
Sake buɗe Wuhan wata babbar alama ce a ƙoƙarin da China take yi na ayyana nasara akan wannan cuta.
Yayin da yadda aka tafiyar da ɓarkewar cutar zai iya tayar da tambayoyi da yawa, haka kuma ya samar da wata fata.
这座大桥安静了很久，它重 新开始
Jami'ai sun amsa cewar cutar za ta iya sake ɓarkewa, to amma a halin yanzu dai suna shagulgula.
76 岁的封城，900万人，这 座饱受创伤的城市，一句：英雄的城市，英雄的人们。
An yi bikin samun nasarar Wuhan da wasan haska fitilu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Bernie Sanders ya kawo ƙarshen yaƙin neman zabensa na shugabancin Amurka. Sanatan mai shekaru wato 78 ya nemi jam'iyyar Democrat ta tsaida shi ne a matsayin ɗan takararta. Wannan mataki nasa da ya ɗauka ya share wa Joe Biden hanyar fafatawa da shugaba Donald Trump a watan Nuwamba. Iran kuma ta buƙaci Hukumar Lafiya ta Duniya IMF da ta amince da buƙatarta ta neman bashin dala biliyan 5 domin taimaka mata wajen daƙile cutar coronavirus da ta ɓarke a ƙasar. Shugaba Hassan Rouhani ya ce adawar da Amurka ke nunawa game da wannan bashi ta'addanci ne na harkar lafiya da kuma tattalin arziki. Sannan ta zargi Amurkar da saba yarjejeniyar ƙasashen duniya. Likitocin dabbobi a nan Birtaniya kuwa sun baiwa masu ajiye dabbobi a cikin gida waɗanda kuma ake zargin suna ɗauke da cutar coronavirus shawarar su riƙa barin dabbobin nasu a cikin gida. Wannan ya biyo bayan shaidar da aka samu cewa mutanen ka iya yaɗa cuta ga wasu dabbobin. A baya-bayan nan dai an samu wasu karnuka biyu da wata mage da suka kamu da wannan cuta. To an sami tsagaita wutar da ba a taɓa ganin haka ba a unguwannin da baƙaƙen fata suka farin jaye waɗanda suka yi kuma ƙaurin suna wajen samun gungun masu aikata laifuka da ke wuraren birnin Cape Town, yayin da shugabannin gungun masu aikata laifukan da ke gaba da juna suka dakatar da yaƙe-yaƙensu da kuma amfani da hanyoyin da suke kai ƙwayoyi wajen kawo abinci ga gidaje matalauta a madadin haka. A yanzu haka dai ba a fita Afirka ta Kudu domin ƙoƙarin daƙile cutar coronavirus. Kuma mutane da dama al'ummomi matalauta na ta ƙoƙarin sayan kayayyakin da suke buƙata. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Waɗannan na daga cikin tituna mafiya haɗari a Afirka ta Kudu da ma duniya baki ɗaya. Ƙungiyoyi masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ke gaba da juna na ta razana al'ummomi matalauta da ke zaune a wuraren. To amma a yau, watakila coronavirus da dokar hana kai kawo sun yi tasirin da 'yan sanda da kuma sojoji suka kasa yi a unguwar. Wannan ramin kurar 'yan daban Amurka kenan. Galibin waɗannan mazan sun yi zaman kurkuku, wasunsu kuma sun aikata kisan kai. Sai dai a yau, a maimakon sai da miyagun ƙwayoyi da kuma sata, suna ƙulla kayan abinci ne don iyalai masu fama da yunwa.
I got a phone call from two different gang leaders.
Wasu shugabannin ƙungiyoyi biyu sun kira ni ta waya suna cewa, "Andy, ba mu taɓa neman wata alfarma ba, amma yunwa ta dame mu." Sai na ce, "Idan waɗannan mutanen na fama da yunwa, kenan sauran al'ummomi za su shiga uku kenan."
Ƙungiyoyin 'yan dabar na amfani da ƙwarewarsu wajen taimakawa. Ko shakka babu, mutane sun ɗan sarara ganin cewa ƙungiyoyin sun dakatar da buɗe wuta. Zai yi wuya a bayyana ainihin tunanin jama'a a nan game da mazan da suka kwashe shekara da shekaru suna tayar da zaune tsaye a unguwanninsu. A nasu gefen, hukumomi na tababa.
Bana jin hakan zai wanke ka daga miyagun laifukan da ka aikata. Wataƙila za su iya shan alwashin yin ayyukan alheri na dogon lokaci.
Wasu shugabannin ƙungiyoyi biyu na miyagun sun yarda su zanta da BBC ta waya.
Do you think South Africa, do you think your
Ko kana jin wannan zai sauya Afirka ta Kudu da al'ummomin yankinka?
Eh, watakila dole a samu zaman lafiya.
Ko kana jin wannan zai ɗore?
Kila wakala.
Da zarar an ga bayan cutar, watakila a koma faɗan ko?
Ta yiwu a koma gidan jiya, amma na yi imanin Allah na iya samar da mafita.
Akwai ɗan fatan cewa albarkacin tsagaita buɗe wutar na wucin gadi da hana kai kawo na ɗan lokaci saboda coronavirus ɗin, za a iya samun sauyi na dindindin a wasu daga cikin titunan da suka fi haɗari a Afirka ta Kudun.
To a fagen wasanni, Premier League ka iya tafka asarar dala biliyan 1 da miliyan 200 idan har ba a kammala kakar wasannin ba, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila ka iya asarar club club da kuma league league. An dai tsaye da kakar wasannin har illa masha Allahu saboda annobar cutar coronavirus. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.